Zaune take ita da mominta suna yin shira. Sai cewa ta yi, "Mommy, wallahi gaba ɗaya ban ji daɗin abin da Bro Yazid ya yi wa Fina ba. Kin riga kin fi kowa sanin halin brother ɗinki, jin shi yake kamar wani sarki. Mommy, cewa zaki kamar dai ba ke kika haife shi ba. Kin ci gidanku. Maza dai ki je ya ji ki," Mommy ta faɗa tana dariya. Rufe bakin Mommy kenan sai gashi ya shigo sum sum sum. Lima ta tashi ta bar wajen. Sunan Mommy shi ya kira ya ce, "Mommy, ya gida?" Mommy sai cewa ta, "Lafiya ƙalau son, ya gajiya?" "Alhamdulillahi my son. Kwata-kwata ban ji daɗin abin da ka yi wa Sulima ba." "Mami, ki yi haƙuri, hakan ba za ta ƙara faruwa ba." "To, Allah ya taimaka, Allah ya maka albarka." "Amin mommy ta." Ringing wayar shi ta fara, "Mommy, bari na shiga daga ciki. A fito lafiya my son. Hello, Yusuf ne. Haba Yazid, ka san ba za ka je ba, me yasa ka sa muka gaya ma Khalid za mu zo? Ni za ni zo mana, kawai dai gajiya na yi, gashi kuma wanka nake so na shiga. Kawai ka ce ba za ka zo ba mana, ba sai ka raina mun wayo ba, Yusuf ya faɗa rai a ɓace. To Yusuf, duk ayan da ka faɗa haka ne. Kashe phone ɗin shi ya wurga ta kan gado, ya yi hanyar banɗaki. Haba Kadi, tunda dai kin riga da kin biyo ta nan, ki bari ki kwana, da sassafe sai ki tafi. Kausar, dama kin riga da kin shirya hakan ne, shi yasa kika haɗa mana kaya waje ɗaya. Murmushi Kausar ta yi ta ce, "A'a, kwata-kwata ba haka ba ne. Shikenan, bari na shiga na gaida Hajiya," Kadi ta faɗa tana bin hanyar ƙofa. Gaskiya kam Khadija, ki bari gobe sai ki kama hanya, amma yanzun nan idan kika ce za ki tafi, dare zai miki sosai. Katsina nisa gare ta. Hajiyar Kausar ke magana cikin kulawa. To, shikenan Hajiya, Allah ya kai mu. Amin 'yata. Nan Hajiya ta ce, "To ga abinci can, ku je ku ci, ni bari na shiga daga ciki. A fito lafiya," suka faɗa mata. Kausar ce ta maida hankalinta kan Kadi. Khadija, gaskiya ya kamata ki sauke abin da ke kanki. Kamar na me fa? Ta faɗa tana yatsuna face. Haba Kadi, ke kanki kin riga kin san Fina ta wuce da ajinki, amma kin bi kin tsane ta. To why, Kadi? Why? Ɗaga mata hannu ta yi, Kadi ta yi alamar ta dakata. Malama, abin da kike son gaya mun kenan ya sa kika aje na gidanku? Haba Kadi, ke har yanzu gaskiya ce ba kya so. Katse ta Khadija ta yi yayin da ta tashi ta bi hanyar ɗakin Kausar. Taɓe baki ta yi, Kausar ta ce, "Allah ya kyauta." Dialing ɗin number Fina ta yi, ta ce, "Hello my Kausar." Fina ta ce, "Hi, I miss you." "Me too," Kausar ta faɗa. Kausar ta ce, "Ba wani Finat, idan kin yi missing ɗina, me yasa kika ƙi kira na?" Sorry Kausar, kina raina, wallahi gajiyar school ce. Haka ne kuma Finat. Ma yi waya anjima. To Allah ya kai mu, amin, Kausar ta faɗa ta kashe waya. A tare yaran suka turo ƙofar ɗakin Anti Kausar. Mommy ce ta ce za ta wajen Daddy, mu zo mu taya ki fira. Mubin ya faɗa. A ranta ta ce, "Haka suka iya, kai kuma ka ce kana son aure a ƙi maka. Ai duk wani hali da na jefa rayuwa na, iyayena ne sanadi," take faɗa a ranta. Mubin ce ta katse mata tunaninta ta ce, "Kin ji Anti Finat?" Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Twins ɗin mommy na, kai na ciwo yake. Ku bari gobe sai mu fira mai yawa, yanzu ku je ku yi barci."
Gobe kuna da school. Mubin ya tsuke fuska, "Ni a wajen ki zan kwana, gobe ba za mu school ba." Mubina ta ce, "Ni ma haka." Dafa kai ta yi ta ce, "Ka taɓa su su yi maka ƙwari. Wa yake son ya zama soja irin yayan Nazir?" "Ni ne," Mubin ya ɗaga hannu sama. "Wa yake son ta zama doctor?" "Ni ce," Mubina ita ma ta ɗaga hannu. Yauwa twins ɗina, duk wanda yake so ya zama irin haka to ya je ya kwanta, gobe sai mai shira mai yawa. Da gudu suka fita suna kiran Ladi mai aikinsu. Tashi ta yi ita ma Fina ta je ta yi brush, ta yi shirin barci, inda ta je ta kwanta. Cikin bacci ta ji kamar ana tsikarinta lokaci ɗaya kuma ta ji abin ƙara damunta yake. Tashi ta yi ta zauna, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗa da ƙarfi, don ko ba a faɗa mata ba ta san sha'awar ta ce ta tashi. Wayanta ta lalumo ta shiga kiran lambar Lima. "Hello my beauty, baki barci ba kenan?" "Lima, I need your help please." "Taimako kuma na me?" "Lima, ki sani wallahi yanzu haka na yi missing ɗin ku ke da Kausar." "To sarkin sha'awa, yanzu ita ce ta tashi kenan?" "Eh." "Lima, dan Allah ki taimaka min ki zo." Zara ido Lima ta yi kamar tana ganinta. "Kin san cewa Mommy ba za ta bari ba. Dare ya yi yanzu, me kike tunanin zan gaya mata? Shikenan Lima, tun da ba za ki iya ba." Ƙit ta kashe phone ɗinta. Turo ƙofa aka yi, "My doctor, baki barci ba?" "Mommy, tashi mu je, daddyn ki ke son magana da ke." Yunkurawa ta yi za ta tashi ta kasa. "Subhanallah, Finat, baki da lafiya ne?" "Eh," ta ce gami da cewa, "Wallahi Mommy, yanzu ya fara." "Me ke damunki?" "Marata Mommy." "Ko period ne?" "A'a Mommy, na yi fa." Kallon Mommy ta yi sosai, sha'awar ce kenan ta tashi. "Na ce miki ki ringa azumi, kina karanta Ƙur'ani akai-akai. Bari na kawo miki lemon tsami, ki ringa lasa." Ta fita ta bar ɗakin. Hawaye Fina ta fara yi, wai a ce yanzu wannan uwa ta ce kuma ta san matsalata, amma akan ƙudurinsu na karatu an tauye min haƙina. Ɗan tsaki ta ja, wai lemon tsami. "Mommy, wannan kira haka Lima, me ya faru?" "Mommy, shikenan yau na kaɗe." "Mai ya faru kuma?" "Mommy, Uncle Adam ya ba mu assignment kuma wallahi Mommy cewa duk wanda bai yi ba a yau Allah ya isa. Mommy, kuma ke ce mai jan hankali na kan kada na aikata abin da za a mun Allah ya isa." Mommy ta ce, "Haka ne my daughter, amma dare ya yi. Da kin yi bacci gobe sai ki yi." "Mommy, Allah ya isa fa ya ce." Nan Mommy ta ce, "To shikenan, je kiki, Allah ya taimaka." "Mommy, na faɗa," tana tafiya. "Mommy, book ɗina na biology yana wajen Finat." "Sai ki bari sai gobe kenan my daughter." Nan Lima ta ce, "Dan Allah ki taimaka na amso shi a yau." "Haba Halimatu, baki da hankali ne? Dare ne fa." "Mommy, please, dan Allah, ba na son Allah ya isan nan ne. Sai ki je ki kira yayanki ya je ya kai ki." Tsallen murna ta yi ta ce, "Na gode my mommy, but dan Allah ki gaya mishi da kanki, in ni ce ba zai yarda ba." "Je ki ce ina neman sa." Ta ce to. Ta kama hanyar part ɗin shi, tana zuwa ta ƙwanƙwasa ƙofa ta ce, "Assalamu alaikum, wai ka zo yanzu in ji Mommy." "Uban me kuma kika ce na yi?" "Ban ce komai ba fa, ta ce ka zo ne kawai yanzu." Bin bayan ta yayi ya fita. Mommy na ganin son Halima za ka je ka kai gidansu ƙawarta. Ido ya zaro yana cewa, "Mommy, duba fa, time ya ja fa." Mommy nan ta ce, "Umarni nake baka." Fita yi a fusace, Lima ta bi bayan shi, ta yi mamaki da har suka ƙarasa gidan su Finat bai ko tanka mata ba.
Mai gadi na ganinta ya buɗe mata ƙofa suka shiga. Fi Yazid ya ja motar shi ya bar wajen. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Momi ta fito kicin yanzu ta amsa sallamar. Momi, yauwa Halima, cikin dare? Murmushi Lima ta yi, ta ce, Momi, ina ta kiran wayan Finat ba ta ɗaga ba, shine Momi ta ce na zo na gani ko lafiya? Nan Momi ta ce ba ta jin daɗi. Ya maman taki? Tana lafiya? Ta ce mata. Momi kuma ta ce wai in gaida ki in na zo. Mu je, tana sama Finat ɗin, tare suka haura sama. Momi ta ce wa da Halima, ungo wannan lemon tsamin ki wa Finat, ni zan kwanta. To Momi, sai da safe. Yauwa daughter, ke ma ki kwanta, da safe sai direba ya kai ki. To Momi. Tura ƙofa ta yi ta shiga, ta hango Finat ta ɗaka mata duka. To, tashi sarkin sha'awa. Ido Finat ta buɗe ta mayar ta limshe. Lima, ashe za ki zo? Eh, kin san ai ba zan bar ki a irin wannan yanayin ba. Haka ne, Finat ta faɗa yayin da ta jawo Lima jikinta. Bakinta ta saka a cikin na Lima, lokaci ɗaya ta fara tsotson lips ɗinta. Ta kamo harshenta ta ringa tsotsa shi kamar lollipop. Take Lima ta kamu ta fara mayar da martani, cire mata 'yar ƙaramar rigar jikinta ta yi, inda nan take breast ɗinta suka bayyana, ta rinka matsa mata su tana shafa su tana murzawa. Tuni Fina ta fita hayyacinta inda ko motsawa ba ta iya yi. Hannu Lima ta tura cikin pant ɗinta ta ringa murzawa, nishi kawai suke yi, a a wash. Kusan minti 30 suka yi a haka, Fina ta ƙanƙame Lima alamar ta samu ta yi relax. Da na subscribe domin samun ci gaban wannan daddaɗin littafi mai suna 'Yan Lesbian Ce. Taskar Fim YouTube channel, farin cikin ku shine namu.